أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Alhamis ce da ta daidai da 16 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Wannan shine kasan na 10 daga cikin jeren giyar kasusuwan karatun littafin Wasiqatul Ikhwan, wallafa Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Karatun da ya gabata, Shehu ya lissafo mana wasu abubuwa waɗanda ya mana nasiha a kai kamar haka. Na farko, Shehu ya yi kira zuwa ga duk 'yan uwa musulmi akan su guji zuwa duk wurin da ake yin wata bid'a da kuma duk wani wuri da ake haɗuwa da cuɗani na maza da mata, wurin biki, wurin taron suna, jana'iza da kuma sadaka ainihin mamaci. Ya ce da wasu wurare daban waɗanda ba waɗannan ba. Sai ba da ƙarfi dangane da buga misali akan sadaka da ake wa mamaci a irin wannan hali, sai ya ce ba za ta amfanar ba, ba don kuma ba saboda ta taho tare da bid'a a cikinta. Waɗannan bayanan da Shehu ya yi, sai ya ɗaure su da magana babban malami, Malam ainihin wato Muhammad ibn Yusuf ibn Ibrahim. Malamin yake cewa na'am, gaskiya ne, dukkanin ainihin wato sadaka tana amfanan mamaci a musulunci, amma in ta dace da sunna. To wacce ce wadda ta dace da sunna? Shine ya ce wadda aka yi ta ba tare da an haɗa mutane ba. Sai ya kawo magana mai risala daga ƙarshe cewa dukkanin wani aiki Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓe shi ba sai in ya dace da sunna. Kamar yadda duk wata niyya komai tsarkinta sai in an yi aiki da niyyar a bisa yadda ya dace da sunna. To haka sai ya ce fidda'u da ake wa ainihin mamaci, sakamakon wannan taruwa da ake yi, to ta zama bid'a, don haka ba za a ainihin a karɓe ta ba. A nan tukuna mu tsaya mu dubi ita fidda'u ɗin. Kamar yadda ne ishara a karatun baya, idan har za a yi ainihin wato ita fidda'u da yadda mutane suke yi, nan ma wata bid'ar ta zo, ita ce a yanke cewa wane yana wuta, don haka ana ganin cewa ga abin da za a baiwa malamai su yi wani irin aiki wanda za su fanso shi. To wannan ainihin ita ma bata gaza wadda aka yi ta da taro ɗin ko kuma babu taro ba. Amma idan za a yi sadaka da nufin cewa wane a matsayin shi na musulmi ana fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mishi, ma'ana ya fanshe shi daga azabar da za ta iya yiwuwa ta same shi, wannan kan babu laifi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai Shehu ya magana dangane da abubuwan da suka shafi mafarki. Shehu ya yi wannan magana dangane da cewa a daina dogaro akan duk abin da gani a cikin mafarki, kamar yadda kuma a daina watsi da mafarki gaba ɗayan shi, a ce duk abin da mutum ya gani a mafarki shirme ne. A'a, ya ce duk mafarkin da aka yi sai a gwada shi da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma ƙa'idoji na ilimin malaman salaf, wato malaman farko. Idan ba ku manta ba, Shehu ya yi wannan maganar. A nan ne alkawarin in Allah ya kawo mu yau za mu ƙara bayani dangane da menene Shehu yake nufi da gwada mafarki da littafin Allah da sunnan manzon Allah da kuma ƙa'idoji na malaman salaf. To sa'an nan Shehu kuma ya gargaɗi akan yin istikhara irin wadda mutane suke, wadda wannan ya ce ba komai ba ce, duba ce.
Shine al'amari ya faru ko kuma al'amarin da ake sa rai ya faru, sai a ce a je wurin wani malami ya istihara. Istihara kowa da kanshi yake yi kamar yadda muka bayyana. Da haka in dai malami ne na sunna, sai dai ya nuna maka ga yadda za ka yi istikhara, amma ba wai shi ya ce zai yi maka ba. To bayan nan kuma har wa yau, wuri na ƙarshe da muka kwana inda Shehu yake kiran 'yan uwa game da ainihin wato amfani da wani magani kafin larura ta faru, da kuma shan maganin maciji da na ainihin kunama. Ina fata an gane. Waɗannan abubuwa gaba ɗayansu Shehu ya ce bid'a ce wadda yake Allah ya haramta. A daidai wannan gaban muka kwana, don haka a nan ɗin za mu tashi in Allah suwa, inda ya ce: ya ikhwani, iyyakum bi akli dawa'in qabla da. Idan mun kammala wannan karatu wanda yake 'yan sadarori ne kaɗan suka rage gaba ɗaya a kammala littafin, to sai mu dawo mu ainihin dubi waɗancan abubuwa da muka yi alkawari a kai insha Allah. Shehu yake cewa: ya ikhwani, iyyakum bi akli dawa'in qabla da. Ya ku ‘yan uwana, wato ina yi muku nasiha ku daina amfani da magani kafin cuta ta faru. Abin da yake nunawa a nan shine rigakafi. Kenan Shehu yana magana dangane da cewa rigakafi babu kyau. Wannan maganar tana buƙatar bayani. Don haka misalin da Shehu ya yi shi yake bayyana irin maganin da aka hana amfani da shi kafin ainihin wato cuta ta faru. Idan cuta ce ta tabi'a, bincike nuna cewa ga ta nan wata annoba ce ta taho, a nan a shar'ance babu laifi ainihin a yi amfani da magani kafin faruwar wannan cuta. Misalin abubuwan da suke faruwa na cututtukan zamani, sai aka bincika aka ga cewa ga annoba nan ta tunkaro wuri kaza, don haka ga wani bincike da likitoci suka yi suka gano ga maganin da ya kamata a amfani da shi. A nan babu laifi. Kuma insha Allahu ina da yaƙinin ba wannan ne Shehu yake magana ba. Don haka da ya tashi buga misali, sai ya buga misalin irin abubuwan da yake magana a kai. Shine kunama, maciji, yankan wuƙa ko ƙarfe ko makamantan haka. Sai mutum ya sha wani magani don kada kunama ko ta harbe shi ya ji zafi, don maciji ko ya sare shi kada ya ji, don ko an daɓa mishi ƙarfe kada ya ci shi. Wannan shine Shehu yake magana, don haka su yi misali a kai. To sa'an nan sai kuma mu dawo mu dubi rigakafi irin wanda shi kuma ake na zamani. Ta iya yiwuwa idan kai da kake saurare na a yanzu ka saba saurare na tsawon shekaru, sai ka ji kamar maganar kuma ta zo da tufka da warwara. Domin a shekaru masu tsawo ka ji cewa muna ta faɗa da irin alluran rigakafin da ainihin ake a Najeriya. To kar ka ruɗe, babu tufka da warwara a cikin maganar. Wato a shar'ance ya halatta in aka gano wata cuta da ake ganin za ta nakasa al'umma, a ainihin ba da magani wanda yake magani ne na ɗabi'a. In muka ce magani na ɗabi'a, shine cututtuka ne na ɗabi'a da suka saba samun ɗan adam. To a sha wani magani wanda yake ya halatta. Amma abin da yake faruwa, gwamnatin Najeriya ta biye wa Majalisar Lafiya ta Duniya, wato WHO, akan ainihin ba da waɗannan allurai da ake kwankwaɗa wa 'ya'ya ko ake ɗiga musu a baki, wanda wannan yana ɗauke da guba. Masana su kansu sun tabbatar da haka, kamar yadda binciken da muka yi ta tonowa a baya ɗin ya ta nuna haka. Su kansu Turawa sun nuna haɗurran da ke ɗauke da waɗannan sinadaran alluran. To waɗannan haramun ne a yi amfani da su saboda gubar da ke ciki. Don haka ku iya kiyaye da tantance bayanan.
Wato magani ne wanda ya halatta a sha, amma sai aka ɗauko wata guba sai aka sa wadda ake ƙoƙarin a cutar da kai a yanzu ko a gaba. To saboda wannan gubar da maganin yake ɗauke da ita, to haramun ne ka yi amfani da shi. Wannan magana ta sha bamban da cewa a maganin babu wata guba a ciki, sai dai za ka sha shi ne saboda cutar da aka bincika ake ganin za ta faru. Wannan shi ya halatta. Da kuma maganar da Ɗan Fodiyo yake akan ka sha maganin ƙarfe ko maganin kunama ko maganin maciji akan in sun sare ka kada wani abu ya same ka. Haƙiƙanin al'amari wannan bai halatta ba shi ma. To jama'a, ku iya tantancewa. Misali yanzu, mutum ne wanda aka tabbatar da cewa wannan kwana ike a waje yana yin gadi, gashi kuma lokacin sanyi ne, sakamakon haka mura ko zazzaɓi zai iya kama shi. Sai likita ya tabbatar da cewa to ga wani magani wanda in ya sha hakan ba za ta samu ba. Wannan ya halatta. Amma aka gane maganin yana ɗauke da wani abu wanda zai cutar da lafiyar jikin shi, to haramun ne ya sha shi saboda wannan abin da zai cutar da lafiyar jikin shi. A ƙarƙashin wannan, alluran rigakafi waɗanda ake samun waɗannan 'yan mata da matan aure marasa aikin yi ana ba su aikin zagayawa suna ɗigawa 'ya'yan mutane, waɗannan sharri ne saboda suna ɗauke da waɗannan sinadarai na guba. Idan ɗan boko ne kai da kake da access ga intanet, tafi ka je ka buga www.thinktwice.com. Think na tunani, twice na so biyu na turanci, .com. Amma ka buga shi in the single word, thinktwice.com, thinktwice.com. Ka buga wannan website ɗin, zai ɗauke ka zuwa ga dubunnan shafuka na intanet waɗanda za ka iya ganin sharri da haɗarin da allurar rigakafin da ake kwankwaɗa wa 'ya'ya ta ainihin ke da shi ko kuma makamantan haka. Sannan ba ɗan boko ba ne kai da za ka iya samun wannan, babu laifi sai ka samu ainihin kasusuwan da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu daga nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ɓangaren shari'ar Musulunci, ya rubuta, kasusuwan da ya laccoci, littattafan da ya rubuta da makamantan waɗannan, waɗanda insha Allahu ta'ala in ka saurare su za su amfanar da kai. Sannan sai laccoci da rubuce-rubuce da Profesa ainihin wato Haruna Kaita ya yi, wanda shi ma daga Pharmaceutical Department a nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Waɗannan za su amfanar da kai insha Allahu ta'ala. Su Turawan ne da kansu suke tona asirin wannan allurar rigakafin. Saboda haka ba wani dagaci ko hakimi ko mai anguwa ko sarkin gargajiya ba, waɗannan duk ajiye su gefe guda. An kaji suna kumfar baki akan allurar rigakafi, suna kare matsayin kujerarsu ne saboda ana gargaɗinsu. Babu wata gwamnati ta jiha ko gwamnati ta tarayya ko wani ministan ilimi ko kwamishina na ainihin wato ministan lafiya ko kwamishinan lafiya wanda ainihin wato zai wa al'umma barazana akan waɗannan abubuwan. Idan da gaske ike yi, ya kawo mutane magungunan da su suke buƙata na rashin lafiyar da gata ta kwantar da su, ba rashin lafiyar da bata same su ba. Akwai wani babban masani, profesa ne, ba da jima nan ba ma ya sauka daga minista na Science and Technology. Abokina ne, Profesa Abubakar Kawoje daga jihar Kebbi. Muna tafi wani lokaci daga birnin Kebbi za mu taho Sokoto, sai ke cewa ya taɓa jin labarin an ce ina sukar allurar rigakafin nan da ake, amma menene aibinta? Muna tare da laptop a cikin mota, sai na kunna mishi, sai na buɗa mishi wani shafi, na ce karanta. Yo ai sai hankalin shi ya tashi, ya ce to wallahi ko shi da yake professor na biochemistry Bai taɓa gano wannan sirrin ba. Na ce to wannan ya kai ka koyi yunƙurar da kai zuwa ga bincike tun da kai masani ne. Wannan ya tayar da shi zuwa ga ainihin bincike, wanda daga baya ya dawo yana faɗa da abin, wanda har wannan ya ja mishi matsala tare da wasu gwamnatoci na jiha shi ta Kebbi. Kenan abin da wannan yake yunƙurar da kai, idan mutane irin su Professor Kawoji, waɗanda yake tun muna nan ABU tsawon shekaru fiye da 30 suna ainihin karatu ne akan biochemistry, kuma bincike suke akan waɗannan irin abubuwan, wannan abun bai ɗarsasu zuwa ga sanin shi ba, to me kake tunanin sauran 'yan boko waɗanda ba fagensu ba ne? Idan ka je ɗakin Professor Kawoji, a cikin littafai yake kwana. Kan gadon shi da katifa da ko'ina cikin littafai, sai ya tura littafi yake kwana, tun daga na addini har na boko. Yana ɗaya daga cikin renowned professors a cikin harkar da ta shafi bincike na ainihin ire-iren waɗannan abubuwan. Saboda haka abin da nake cewa, al'ummar ƙasa suna cikin mummunan haɗari daga waɗannan allurai na rigakafi. Amma ku kiyaye, idan da bincike ya nuna babu wata sinadarin guba a cikin waɗannan alluran da ake ɗigawa 'ya'yan mutane, babu laifi a ainihin yi amfani da wani magani wanda aka tabbatar mai nagarta ne, saboda tsoron wata cuta da take gallabar yara ko take gallabar manya in sun girma. Amma ina son ka gane, a ƙasashen Kenya da Tanzania an yi amfani da allurar 'yan rani da ake da allurar agana, wato chicken pox, wajen ainihin yi wa mutane allurai a da waɗanda ake kira lamba, wanda ake zuwa da injina makarantun firamare da sauransu ana takewa anewa yara. An yi amfani da ire-iren waɗannan allurai wajen yaɗa cutar ainihin ƙanjamau. Kar ka sake baka karanta ba, ka daure ka karanta www.thinktwice.com. Za ka ga maganganu masu ɗimbin yawa, za ka ga abubuwan da za su baka mamaki, za ka ga irin yadda abubuwan da cututtukan da ke ɗauke da wannan allurar rigakafin da ake ɗiga wa 'ya'yan mutane a Najeriya. Ke kuma malamar firamare ko kuma ma'aikaciyar lafiya, ko kuma kin gama makaranta rashin aikin yi ya dame ki, suna ɗaukan 8,600 suna biyan ki, kina yawo kina ɗiga wa 'ya'yan mutane wannan bala'in, Allah zai kama ki. Za ku haɗu da Allah daidai sakamakon irin musibar da ke ce agent, ke ce wakiliyar yaɗawa. Sa'annan kai kuma sarkin gargajiya ko dagaci ko hakimi, me ruwanka da wannan matsalar? Ka ci gaba da jan gargajiyarka, ina ruwanka da wannan matsalar? In kai ɗan boko ne, tashi kai bincike game da matsalar. In kai ba ɗan boko ba ne, babu alheri a cikin kai magana game da matsalar. Me ya shafe ka da ita? Amma saboda iya wuri, sarakunan gargajiya dagatai da hakimai wai har suna da ainihin ƙarfin zuciyarsu sa baki saboda sun rena hankalin mutanen Najeriya akan magana allurar rigakafi. Wai a ce sarakuna wai har wai suna kiran malamai wai fada su wai su gargaɗe su. Allah wadaran malamin da ya zauna wani sarkin gargajiya ya gargaɗe shi bai tashi ya yi rugu-rugu da shi ba. Ina ruwanka kana sarkin gargajiya? Kana da mahalli ne ma a constitution? Waye san ka? Ya kamata ainihin mutane kowa ya kame martabar shi, amma matsalar da ta shafi addini sam da lafiyar mutane da kuma abin da ya shafi rayuwarsu, idan ba za ku yi maganar aiwa mutane abin da ya shafe su ba, me yasa yanzu in ku na gaske ne kuna shugabancin jama'a from the grassroots, ga grassroots yanzu man fetur ake nema a siya akan ₦200 ma an rasa. ₦200 ake so a siya ba 140 ba, an rasa shi. Me yasa ba za ku je ku gaya musu ba ku ce talakawanku suna cikin wahala? Me yasa ba za ku je ku gaya musu cewa primary health care, waɗannan irin 'yan ƙananan asibitoci da ke cikin masarautunku, me yasa ba za ku gaya musu cewa babu magunguna ba? Me yasa za a je a taru matan aure sun je gwajin ciki ko kuma an kai yara suna shan wahala? Me yasa ba za a ɗibi ire-iren waɗannan ƙananan ma'aikatan health workers ana biyan su 8,600 suna taimakawa mutane ba?
Waɗannan su ne facilities, su ne social amenities da talakawa suke buƙata. Ba wai kana sarki ka rinka intervening a kan abin da babu ruwanka ba, ya fi ƙarfinka, kuma kana yi ma suna kallon ka baka da wani matsayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To Shehu dai abin da yake cewa, ya ikhwani, ya ku yan uwana, iyyakum bi akli dawa'in qabla da, ina gargaɗin ku ku daina ainihin wato shan magani kafin cuta, ka akli dawa'i hayyatin, kamar shan maganin maciji, au aqrabin, ko kuma maganin kunama. Fa innahu, domin shan waɗannan magunguna, bid'atun muharrama, bid'a ce wadda take haramun. Musamman masu sha ɗin, kaga ɗauka suke cewa menene, addini ne. Sai a ce ai an shirya shi, ai wuta ba wuƙa ba ta cin shi, ai ba yadda za ka soka mishi wuƙa, wuƙa ta ci shi. Duk waɗannan abubuwan, jama'a, ba karama ba ce, balle a ce mu'ujiza. Kaga ana naɗa wa mutum bulala wai baya ji. Ina fata an gane. Duk waɗannan wallahi abubuwa ne waɗanda yake magunguna ne na rufa ido. Kaga cewa wai mutum ya ɗauki jikin shi ya saka cikin wuta, wuta ta mutu. Wallahi tallahi duk waɗannan siddabaru ne ake wa mutane, in ma ta hanyar sihiri kai tsaye ko kuma ta hanyar wasu shafi da suke shafawa a jikinsu. Kitsan kunkuru, kunkuru da kake ji, kunkuru, tortoise, kunkuru, kitsan shi in ka shafa a jikinka, in ka shiga wuta kai ma ba zai ci, wuta ba za ta ci ka ba. In dai wannan ce sharutaka, kowa ma sharu sharu ne. Kitsan kunkuru, ku ji wannan jama'a, kunkuru, wannan kunkuru, in ka sami kitsan shi ka shafa a jikinka, kana shiga wuta sai ta mutu, sai a ce kai ma sharifi ne. Hayaniyar banza kawai, suna cutar da mutane, ƙarya. In ba haka ba sai tsafi wanda ake kiran shi sihiru, ainihin wato sihiru takhyil. Sai zama kawai za su ainihin wato wutar daban, wutar daban, shi daban, amma sihirin sai ya haɗa maka su, sai ka rinka ganin cewa shi ya shiga cikin wutan ne, nan kuwa yana kewaye wutan ne, kai kuma kana kallon shi. A samu wani mumini a wurin ya karanta Ayatul Kursi, sihirin na karyewa, sai a ga zaga ta yake, ashe ba cikin ta yake ba. Na haka bari in gaya maka, idan ka ga mutum yana cewa yana shiga wannan wuta ɗin, makarin guda biyu ne. Kaji ɗaya na gaya ma. In ya zo ta hanyar rufa ido ne, karanta Ayatul Kursi a wurin. Da ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To yanzu idanuwan mutane zai fara buɗewa, za su fara ganin a yaya ne. Shine takhyil ne dama, saharu a'yunan nas, idanuwan mutane ne suka sihirce. Shine Bahaushe yake kira rufa ido, ma'ana an rufe idonku ne sai ba ku ganin haƙiƙanin al'amarin. Da zaran waɗannan shaiɗanun da suke taimaka mishi wajen haka, Ayatul Kursi ta tarwatsa su, sai ku ga ƙaryar shi kawai. Ɗaya kenan. Idan kuma ba ta sihirin ba ne, kitson kunkurun ne ya shafa a jikin shi, samu ruwa ka barbaɗa gishiri a ciki. Gishiri, this is a simple chemistry formula, chemistry ne wannan kawai. Samu gishiri ka barbaɗa a ruwa, ka ce ya yi wanka da shi, in yi wanka ya dawo ya shiga wutar. Tunda ya shiga ruwa ba sai ya shiga wuta ba, mu gani ya zo ya shiga. It's a simple chemistry. Su daina wasa da hankalinku. Shi yasa muke cewa matasa ku tashi ku yi karatu, ku ne za ku gyara wannan addini. Waɗannan old jumpers, old cargo sun riga sun zama corrupt, both malaman da 'yan siyasan da sarakunan da wane ne gaba ɗaya. Kowa so yake kawai ya rinka extorting kuɗi wurin mutane, ya rinka cin kuɗin banza wurin mutane ba tare da ya yi aiki ba. Rayuwa kuma dole ne kowa ya ci gumin shi kawai. Ka tashi kai abin da ka iya kawai, ka ci guminka. In ba ka iyawa shikenan, kwanta takaici ya kashe ka, an huta. Ina fata an gane. Allah Madaukakin Sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi sai a kiyaye. To waɗannan maganganu da muka karanta jama'a, mu ɗinnan da muke karantawa, mai ake ɗauka? Cin mutuncin mutane muke.
Ba wa'azi muke ba. To balle Shehu a zamanin shi, duniyar ta fi rikicewa a sanda Ɗan Fodiyo yake fiye da yanzu fa. Yanzu da muke wannan karatun, al'amura an fahimci ma ina aka dosa. A wancan lokacin kawai cewa ake wani Bafulatani ne ya bayyana yana ta cin mutuncin mutane. Bari ku ji, sai Shehu ya cike da cewa, ya ikhwani, ya ku yan uwana, ma katabtu hadhihi alwathiqa illa li nasihatin lil muslimina. Ban rubuta wannan wasiƙa zuwa gare ku ba sai dan ta zama nasiha da faɗakarwa ga musulmi. Liyanzura al'aqil, domin ainihin wato mai hankali, al'aqilu ne nan lanjaye ɗin damma ce. Liyanzura al'aqilu, domin mai hankali ya dubi wannan wasiƙa tawa, falyajtahid fi dinihi, yayi iyakar ƙwazo da ƙoƙari a cikin addinin shi, li'alla yut'iba nafsahu batila, dan kai ya wahalar da kanshi a wurin aikin banza, wa yandama yawma la tanfa'un nadama, yayi nadama a ranar da nadama ba za ta amfane shi ba. Ma'ana abin da Shehu yake cewa, lallai ne waɗannan maganganu da muke faɗe, kaza bid'a ne, a yi kaza shine daidai, a bar kaza shirka ne, a yi kaza shine tauhidi, kaza musulunci ne, kaza ba musulunci ba ne. Ya ce waɗannan maganganun ba su da daɗi a nan kam, to amma kuma ya fi sauƙi a yi gyaran a nan, kar a barka ka je kai nadama a ranar da nadama ba za ta amfane ka ba. Sai ya cike da cewa Allahumma, ko ina masu tsohon nuska ta wannan littafin, Allahumma menene ne? Allahumma waffiqna, Allahumma waffiqna, haka yake daidai. Don haka masu wannan nuskar ta tsandari sai a san cewa akwai ainihin wato gyare-gyare. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka datar da mu ga bin sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bijahihi indak, da darajar da annabi yake da ita a wurinka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Na fata an gane. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Wanda wannan littafin, kamar yadda Shehu ya bayyana, ya rubuta shi ne don me? Domin nufin ainihin wato nasiha, ba domin cin mutuncin ainihin mutane ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Akwai matsaloli kamar haka. Matsalar farko, wajibi ne jama'a su bambance tsakanin ainihin nasiha da kuma cin mutunci. Yau shekara kusan 600 da wani abu da ta wuce, babban malami al-Imam al-Hafiz Zainuddin Ibn Rajab al-Hambali ya rubuta littafi ya sa mishi Alfarqu Bainan Nasihati wat Ta'yir, bambancin da ke tsakani na nasiha da cin mutunci. A matsayinka na ɗalibi ko mai wa'azi ko mai koyo, kana buƙatar ka samu littafin nan ka karanta. Alfarqu bainan Nasihati wat Ta'yir, bambanci tsakanin nasiha da cin mutunci. Shehu ya daɗe yakan faɗi irin wannan a cikin littafan shi, kamar ainihin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa da sauransu. Yana yawan cewa ba yana yin waɗannan abubuwan ba ne domin cin mutuncin mutane, sai ainihin dan nasiha. Don haka wajibi ne mu san wannan. Lallai ne Shehu ya yi haka ne saboda Allah, ba ya yi haka ne don ya ci mutuncin wani ko don ya ainihin tozarci wani ba. Na biyu, kalmar da Shehu ya ƙarasa da ita da cewa ainihin wato Allah ka datar da mu zuwa gabin sunna annabinka saboda darajar da ainihin annabinka yake da ita. Gaskiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da ainihin daraja, sai dai bai tabbata a cikin hadisi ana tawassuli da wannan kalma ta daraja tashi ba, a ce dan darajar manzan Allah ɗin ko dan darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Domin hadisin da aka ruwaito akan haka bai inganta ba, cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim. Wannan hadisi hadisi ne batilul la asla lahu, ba shi da ainihin wani asli akan haka. Abu na biyu, hakikanin al'amari, in ya zan Annabi Musa ma yana da daraja, Annabi Isa ma yana da daraja da lafazin Alkur'ani, ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi su daraja gaba ɗaya. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Wa kana inda Allahi wajiha, mai daraja ne a wurin Allah. Annabi Isa, Allah yana cewa game da shi wajihan fid duniya wal akhirah wa min al muqarrabin. Yana da daraja duniya da lahira, sannan kuma yana daga cikin bayi waɗanda suke kusanci da Allah. To amma duk da haka ba a samo cewa Annabi ya ce a roƙi Allah da darajar shi ba. Don haka abin da ya dace shine a roƙi Allah da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Wasu hadisai da suke kawowa cewa wai wata rana Annabi Adam ya ɗaga kanshi sai ya ga rubutu a jikin al'arshi, ya ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. A lokacin yana ƙoƙarin Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi laifin da ya yi, sai ya ce, Allah ka gafarta min saboda darajar Annabi Muhammad. Wai sai Allah ya ce, ina ka san Annabi Muhammad? Ya ce, to na ɗaga al'arshi ne na ga sunan shi, na tabbatar da cewa duk wanda na ga sunan shi anan yana da daraja a wurinka ne. Wannan hadisi ma malamai sun bayyana cewa ba hadisin Annabi bane ingantacce. Al'imamu Abdurrahman ibn al-Jauzi da al'imamu Suyuti duk sun yi waɗannan bayanai. Sannan dangane da irin waɗannan gyare-gyare da suka zo ainihin a cikin littafin Shehu, a Doktor Aminuddin Abubakar a cikin littafin shi da ya sanya mishi Almujahidul Kabir fi Gharbi Ifriqiya a Sheikh Uthman ibn Fodi wa nasihat wa tahqiqu kitabihi Nasihatu Zaman, ya ainihin bayyana waɗannan abubuwan. Don haka sai a kiyaye jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Daga ƙarshe Shehu, Allah ya gafarta mishi, ya ce, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Mun gode wa Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu zuwa ga wannan daraja ta musulunci da imani da darajar bin sunna da kaucewa bid'a. Mun gode wa Allah da ya ba mu damar rubuta wannan littafi da kammala shi. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba dan Allah ya shiryar da mu ba, da ba za mu iya ainihin shirya da kanmu da kanmu ba. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu kuma mai gidanmu Annabi Muhammad. Wa ala alihi, Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan shi, wa sahabihi, da sahabban shi, ajma'ina, baki ɗaya. Wa radiyallahu ta'ala, ko ya zo da haka anan? Akwai nuskar da ya zo da ta'ala? Na'am. Wa radiyallahu anis sadati tabi'in. Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da tabi'ai waɗanda suke shugabannin bayin Allah, wal ulama amilina, da malamai masu aiki da iliminsu, wal a'immatil arba'atil mujtahidina, da limamai guda huɗu waɗanda ainihin suke masu ƙwazo da ƙoƙarin gyaran addini, a Imamu Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, wa muqallidihim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin yarda da waɗanda suke bin su ila yaumiddini, har zuwa tashin ainihin sakamako ko kuma har zuwa ranar sakamako. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Jama'a, kun ji, wannan shine ƙarshen littafin Wasiqatul Ikhwan. Na fata an gane. Litabyini dalili ko dalilati alkitabi was sunnati wal ijma'. Na fata an gane. Sai dai gaskiya zan tsaya in yi wani tambihi wanda na yi wa shi wanda yake ɗaukar waɗannan littafai yana buga su ana yaɗa su haka cikin sauƙi, akan ya ji tsoron Allah. Gaskiya baya tsayawa yana tace ainihin wato wannan aikin da suke. Abin takaicin kuma, a yadda ainihin wato yake bayyanawa, kuma maganan na bincika ta haka ne daga bakin wanda ya danganta gare shi, shine tare da Malam Rabiu suke zama suke wannan aiki. Wato Ibrahim Tsandari, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu sai da littafai a kasuwar Kurmi, yakan ɗauki waɗannan littafai na Ɗan Fodiyo akan buga su haka kamar yadda kake ganin su, ga sunan ana sai da su ₦30, ₦50. Shi yasa a baya za ka ga ainihin sunan shi da lamba wayar shi da sauransu. To abin da yake faruwa, a yadda shi ya faɗa min ɗin, Malam Rabiu yake ba yake typesetting mishi a kwamfuta. Malam Rabiu ƙanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, shi yake zama yake mishi typing ɗin. Kuma shi kanshi Malam Rabiu akwai lokacin da sun zo nan wurina nake ainihin tambaye shi, yake tabbatar min da maganar. To abin takaicin shine da ba su tsayawa suna tantance wannan aiki yadda Kana ganin ana ta karatun ainihin akwai kurakuran wasali, akwai tsallan wasu kalmomi da makamantan haka. To kuma kamar yadda na ce, fiye da shekara 5 ne wa shi tsandar wannan tambihin, ban san me yasa har yanzu gashi ba su gyara ba. Shi yasa za ka ga nusakh mafi kyau daga cikin nuskokin waɗannan littafai na ɗan Fodiyo su ne waɗanda za ka sabo waɗanda suke da rubutu irin na sharƙiyya, rubutu irin na allo ɗin nan. Jama'a mun fahimta? Kuma dattijan da ya fi kowa ba da muhimmancin wannan aiki, Allah ya gafarta mishi, bara Allah ya ɗauki ran shi, Malam Muhammadu ɗan Agaye a Sokoto. To gaskiya saboda Allah akwai matuƙar haɗari a ci gaba da buga waɗannan littafai ba a tsayawa a nemi musu aikin da ya dace tsakani da Allah. Saboda haka wajibi ne a samu waɗanda suke da ilimi da ƙwarewa su tashi ya zama su suke wannan aiki. Kamar yadda yake shahararren abu ne, na faɗi a wurare da dama jama'a, waɗannan littafai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen yin aikinsu, sai dai kawai ni ban samu ba da su a buga su ba ne. Amma waɗannan da suke ainihin wato gaggawar bayarwa a buga, to su sani da cewa wajibi ne, ba wai gaggawar a buga ɗin a ce kun buga kaza ba, ya kuka buga shi. Jinaya ce mai girma, wato laifi ne mai girma a cikin ilimi. Malami ya rubuta littafin shi tsaf, kai ka zo ainihin kwafe littafin saboda gaggawa, ya zama ayoyi da hadisan ma da ke ciki baka ainihin wato kwafe su daidai ba, balle maganganun malamin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, akwai alƙawura da dama waɗanda muka yi a yanayin karatun littafin nan, sai dai kaɗan daga abubuwan da kaɗai nake iya tunawa mas'aloli ne guda biyu saboda al'amuran da yawa. Mas'alar farko ita ce wadda ne mana ishara a kai, mas'ala dangane da mafarki, da kuma mas'ala ta biyu wadda yake bayan mun yi karatu a nan har wani ya sake tambaya a kanta. In ba ku manta ba, karatun da ya gabata da kuma wannan da ainihin wato muke yi, mun tattauna inda Shehu yake bayani dangane da taruwa a wajen aƙiƙa, da taruwa a wajen aure, da taruwa a wajen addu'ar uku da makamantan haka. Sai kuma mas'alan mafarki. Gabana nan littafin Jawahirul Iklil ne, wato Mukhtasaru Khalil tare da sharhin shi, mujalladi na farko, wanda Hausawa suka fi sani da Lawwali da Sani. To Lawwali ɗin ne a hannuna a cikin shafi na 221, a inda yake magana dangane da yaya ya kamata a yi dangane da al'amuran haihuwa. Yaya ya kamata a yi, in ba ku manta ba, za mu bayyana in Allah ya so, ko kuma mun fara bayyanawa a cikin ainihin karatun littafin Ahkamul Jana'iz, wanda gobe shine za a yi insha Allah. Idan aka yi haihuwa, za mu bayyana yadda za a mu'amalanci ɗa tun daga zuwan shi duniya, da abin da ya shafi ainihin wato kula da lafiyar shi, da addu'a, da suna da za a yi mishi, da kuma aski da kaciya da makamantan haka. Za mu yi sharhin waɗannan in Allah so a gobe a cikin hadithin As-Sayyida Ummu Sulaimin, Allah ya ƙara mata yarda. Amma mas'alar da shi Shehu yake magana shine tara mutane domin aƙiƙa ɗin, domin sanya mishi suna. Gashi a cikin Muktasar malamin yake cewa wa kuriha amaluha, an karhanta yinta a aikace, ai al'aqiqa kulluha aw ba'dha, ma'ana ita aƙiƙa gaba ɗayanta ko kuma wani ɓangare nata, walimatan, a matsayin walima. Me ake nufi da walima? Sai ce lijtima'in nasi alaiha, a ce a tara mutane a yi bikin dafa musu abinci da ainihin wato sanya sunan yaro. Bal tutbahu, sai dai a dafa ita wannan ainihin wato aƙiƙa, wa ya'kulu minha ahlul baiti wal jiran, mutan gida da kuma maƙwabtan mutanen gida duk za su ci daga aƙiƙa, wal aghniya wal fuqara, da masu wadata da talakawa, wa yut'aman nasu, kuma a ciyar da mutane, minha, daga wannan aƙiƙa, wahum fi buyutihim.
Suna zaune a gidajensu, amma ba wai su taru ba. Wannan shine fassarar waccan magana wadda malam yake cewa wa kuriha amaluha walimatan, ma'ana ba a tara mutane. Duk malamin soro ya karanta wannan littafi kuma yana karantar da shi, Lawwali da Sani, Mukhtasaru Khalil, ina fata an gane. To abin takaicin shine ya zama saboda tsabar al'ada yadda ta shige ma malaman ƙasan nan, aka zo ainihin aka mai da wannan mas'ala ta zama mas'ala ta jayayya. Wannan son zuciya ce. To wannan mas'alar asalin yadda tarihinta ya fara a ƙasar nan jama'a, a da mutanenmu ba sa taruwa, amma in aka yi sallah asuba ne sai a tsaya a masallaci sai a ce wane matar shi ta haihu yau 7, liman a yi mishi addu'a. Wannan kuskure ne, daga haka ya fara. Daga nan sai a ce to shi kenan, saboda ba kowa ke samun zuwa masallaci ba, to a koma ainihin gidan mana. Daga nan wannan ainihin wato bid'ar tarihin ta ya fara a ƙasar Hausa. Amma haƙiƙanin al'amari, suna ana iya yi wa yaro shi kamar yadda za mu zo mu ji a karatun gobe wanda za mu yi a cikin Ahkamul Jana'iz. A ranar da aka haifi yaro ana iya raɗa mishi suna. Ina fata an gane. Abin da aka ce dole dole sai an yi jinkirin shi shine yankan aƙiƙa ɗin. Ita aƙiƙa kan ba za a yanka ta ba sai yini na 7. Hakanan kaciya ba za a yi mishi ba sai a yini na 7. Amma suna ana iya sa mishi a ranar da ainihin aka haife shi. Da ishara Alƙur'ani da sunna duk za mu zo mu tattauna waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abu na gaba sai dangane da alkawarin da ne mana akan ƙa'idoji da suka shafi al'amuran mafarki. Mafarki yana da alaƙa da rayuwarmu mu 'yan adam, kamar yadda yake mafarki yana da ainihin wato alaƙa da aƙidar mu mu musulmi. Domin shi mafarki, kamar yadda ainihin wato a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake bayyanawa, wani ɓangare ne na daga cikin ɓangarori guda 40 na annabta. Kaga annabta gaba ɗayanta gaskiya ce, to haka kowane ɓangare nata ma gaskiya ce. To na daga cikin ɓangaren gaskiya wanda yake babu shakka na annabta shine mafarki. Ma'ana kamar yadda annabta take gaskiya, to haka ainihin mafarki ɗaya daga cikin ɓangarorinta ne guda 40 wanda yake ainihin akwai gaskiya a ciki. Sai dai gaskiyar mafarki ta danganci gaskiyar wanda ya yi shi, kamar yadda waɗannan bayanai nawa za su zo su bayyana insha Allah. Kuma fassarar mafarki ilimi ne daga cikin ilmomi waɗanda suke masu ainihin daraja. Ilimi ne daga cikin ilmomin da aka samo a wurin annabawa. Annabin da ya fi kowa shahara da haka shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kamar yadda annabinmu ya shahara da ainihin wato ilimin fassarar mafarki, shi yasa kaga duk littattafan musulunci waɗanda ke ruwaito hadisai suke ainihin ba da muhimmanci game da ruwaito bayanan mafarki da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yi. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi ke bayyana cewa ar-ru'ya saliha juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. Mafarki wanda yake kyakkyawan mafarki da zaka gani, to ɓangare ne daga cikin ɓangarori guda 46 na ainihin wato annabta. To a ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayani dangane da ƙa'idojin mafarki. Na farko, Annabi ya bayyana karkasuwar mafarki. Mafarki nau'i nawa ne? Ya bayyana wane irin mafarki ne za ka gani ka tabbatar da cewa wannan mafarki shine mafarki mafi gaskiya. Sannan waɗanne irin ladubba da matakai ake bi wajen fassarar mafarki. Dangane da karkasuwar mafarki, kamar yadda muka bayyana tun a karatun da ya gabata, mafarki nau'i uku ne. Akwai mafarki wanda yake kai tsaye Allah ne yake saka wa bawa wannan mafarki don ya faranta mishi rai. Akwai mafarki daga maƙiyi shaiɗan don ya ɓata maka rai.
Akwai mafarki kuma wanda abin da ya dame ka ne a zuci zai zo maka a bacci. Mafarkin farko daga Allah Maɗaukakin Sarki shine duk lokacin da wani alheri zai same ka, misali a ce bana za ka tafi aikin hajji, amma kai a iya ƙudurin tunaninka talaka ne kai, ina kake da halin tafiya aikin hajji, don haka kamar ma ka cire rai. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya faranta maka rai, misali nake so in yi, kullum ka kwanta bacci sai ka ji ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, sai ka farka sai ga a'a, to wannan kullum labbaik Allahumma labbaik, ni lastu min al'iri wala min nafiri, ni bani da kotarwa a tattare da ka kwanta sai ka ji labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, da ka kwanta sai ganka cikin alhazai. To kaga sai ka ji zuciyarka tana sanyi, tana jin daɗi ko? To shine al-Imam Ibn Khaldun ya ce idan Allah ya so ya faranta wa bawan shi game da wani alheri da zai same shi, sai ta nuna mishi ainihin a mafarki, zuciyar shi tana ta haske, yana jin daɗi. To wannan duk inda ka ga mafarki na alheri irin wannan, to daga Allah ne. Na biyu, mugun mafarki. Kullum ka kwanta bacci sai ka ga ainihin wani abu yana bin ka a guje, dab da zai kama ka sai ga ka farka a firgice. To wannan mafarki ne na daga shaiɗan, yake ƙoƙarin kullum sai ya ɓata maka rai, ya dugulgula maka al'amari, ka tashi cikin kasala da ɓacin rai ko makamantan haka. Haka nan abin da Hausa ake kira dannau, kana kwance tsakanin bacci da ido biyu, sai ka ji an danne ka. Wani lokacin kai ta ihu, wani lokacin kai ta salati, wani lokacin kai ta ayatul kursi, da ƙyar ka samu kanka, sai ka ji ka kwaci kanka da ƙyar. Wannan ma nau'i ne na mafarki, ku kiyaye, dannau nau'i ne na mafarki kuma daga shaiɗan. Duk yana haka ne don ya cutar da kai, ya ɓata maka rai. To sa'an akwai hadisun nafsi. Hadisun nafsi shine wani abu ne dama ka kwanta da shi a ranka, ka tsorata, kuma kana kwanciya sai ka gan shi, ko kuma wani abu ne dama ya burge ka, kana kwanciya dama sai ka gan shi. To wannan gaskiya ba wani abu yake nuna maka ba, bai da wata ma'ana. Abin da wannan yake nufi shine, misali ka tsorata da fadawa wani rami wanda ɗazu dab da ka fada sai Allah ya kuɓutar da kai a ido biyu. Kana kwanciya bacci sai ka ganka kawai ka fada ramin kana ta murginawa. To in ka tashi kakka ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wannan kuma ashe ramin nan sai na fada shi. A'a, ka tsorata ne ɗazu, amma ba a hana ka kai addu'a ba kamar yadda zaka zo ka ji. Amma mafarkin baya nuna wata bakar kaddara ce take taho maka, saboda dama ka tsorata. Haka wata mota ta wuce ta baka sha'awa, kawai ta riga ta cike zuciyarka, kawai sai kai mafarki sai ka ganka ga ka har ka siya kana tukawa. Ƙarya ne kawai, hadisin nafsu ne, dama abin ya shiga ranka, ƙarya ne kawai. Ina fata an gane. To hadisi ya zo ainihin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu Huraira yake cewa manzon Allah ya ce ar-ru'ya thalatha, mafarki nau'i uku ne. Fa bushra min Allah, akwai albishir daga Allah, wa hadisin nafs, akwai damuwar zuci, wa takhwifun min ash-shaytani, akwai kuma tsoratarwa daga shaiɗan. Al-Imam Ahmad shi ruwaito wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Bayan wannan sai kuma asdaqur ru'ay, wani mafarki ne yafi kowanne gaskiya? A nan Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce idza iqtaraba zamanu, idan duniya ta kusa tashi, lam takad ru'yal muslim takdhub, da wahala mafarkin musulmi ya zama ƙarya in duniya ta taho ƙarshe. A zamunna irin waɗannan, da wahala musulmi ya mafarki ya zama ainihin ƙarya. Amma sai Annabi ya ce wa asdaqukum ru'ya, wanda ya fi kowa gaskiya mafarki cikin ku, asdaqukum haditha, wanda ya fi kowa gaskiyar zance. Idan kai mutumin kirki ne a wajen magana, baka ƙarya, to haka mafarkinka a ƙarshen duniyan nan zai zama gaskiya ne. Idan kuma kai maƙaryaci ne, kullum kai kenan cikin sharota ko je, to haka kullum za ka rinka ganin mafarkai kai ma ƙarya ne kuma. Ma'ana yadda kake haka mafarki zai rinka mu'amalantar ka. Kaga wannan yana da psychological effects kenan. Allah ya taimaka.
Bayan wannan sai adabun ru'ya, ladubban mafarki. Ladabi na farko na mafarki, la yaqussu ru'ya illa ala alimin aw muhib. Duk inda kai mafarki, kar ka je ka ba da labarin shi sai ga malami wanda in ka faɗa mishi zai fassara maka ma'anar shi. In ba haka ba, sai wani masoyinka wanda ka tabbatar cewa wannan mai ƙaunarka ne. Dalili akan haka, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yake cewa la taqussu ru'ya illa ala alimin aw nasihin. Kar ku sake ku ba da labarin mafarki ga kowa sai ga masani ko kuma wanda yake masoyinka ne, zai maka nasiha, ya baka shawarwari. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi da Darimi suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Kaji ladabi na farko. Don haka yana daga cikin sharrori waɗanda malamai suka bayyana, kamar yadda na ishara ɗazu a littafin al-Muqaddima ta al-Imam Ibn Khaldun. Idan kai mafarki mummuna, mai yawa wani sharri ne zai same ka. Idan ka je ka faɗa wa malami, sai shi malamin ya fassara maka mafarkin, sannan sai ya faɗa maka abin da ya kamata ka yi. Shikenan wannan sharri sai ya zo ya wuce, bai same ka ba, ko kuma sai ya taho cikin sauƙi insha Allah. Shine fa'idar a fassara maka ɗin. To idan kuwa kai mafarki mummuna, ka tafi kai ba kai abin da aka ce maka ba na addu'a wanda za mu zo mu ji, kai baka je ka faɗa wa malami wanda zai fassara maka ba, a hasali sai ka mai da abin wani abin ban dariya. Ka ce ai ka kwanta bacci kawai sai ka ga wani rundume man mutum mai katon kai kawai ya danno kanshi akan kirjinka ya danne ka. Mai wani sharri ne zai taso maka. In malami ne sai ya ce to kaga ga abin da wannan yake nufi kuma ga abin da ya kamata kai. Amma sai ka je ka faɗa kawai a dandalin hira, aka yi dariya aka tashi. Ƙarshe har musibar ta zo ta same ka baka yi abin da ya dace ba. Kenan ashe wannan ya nuna akwai malamai masu ilimin mafarki ko? Gaskiya ne akwai su, amma kamar yadda ka ji mun ce, ilimi ne daga cikin maurusatul anbiya, ilmomin da aka gada a wurin annabawa. A ƙarƙashin wannan ba ilimi ne wanda yake kawai na wane ya gada daga wane ba, a'a, duk ilimin da aka samo daga annabawa ba a samun shi ta hanyar gado, sai ka je ka zauna an koya maka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. ثانيا na biyu, idza ra'a khairan falyahmadillaha wal yastabshir wa yuhaddith bihi. Idan mutum ya ga alheri a cikin mafarki, to abu na farko ya gode wa Allah, kuma ya yi farin ciki da wannan alheri da ya gani. Kuma a nan zai iya gaya wa duk wani masoyin shi, zai iya faɗi saboda alheri ne. Wa idza ra'a ghayra zalika, idan ko ya ga abin da ba alheri ba, falyasta'iz billahi minash shaitani wa min sharriha thalatha. Sai roki Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga sharrin shaiɗan da kuma sharrin da ke cikin wannan mafarkin. Zai yi wannan neman tsari so uku. An gane? Wal yanfuth an yasarihi thalatha, sannan sai ya ainihin wato yi tofi uku a hagu da shi. Wal yaqum yusalli, kuma ya tashi ya salla. Wal yatahawwal an janbihi, sannan in yana kwance a ɓari kaza ne, to sai ya juya sai ya koma wani ɓarin, allazi kana alaihi, wanda yake akai. Wala yuhaddith biha, amma kai zai ba kowa labari. Fa innahu, domin in yi haka, la tadurruhu, to shikenan ba abin da zai same shi. Kai wani mafarki na sharri, Allah ya kiyaye. Bayan ka ainihin wato tashi ka yi addu'a, ka roki Allah, Allah ya tsare ka, sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofar hagu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofar hagu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofar hagu. Tofin ba tare da yawu na fita ba, tofi ne kawai da iska ce za ta fita. In kai haka so uku, sannan sai ka tashi sai kai sallah nafila raka'a biyu. Sannan ka dawo za ka kwanta, sai ka juya. In kana ɓarin dama ne, sai ka juya ka kwanta a ɓarin ka na hagu. In kana ɓarin hagu ne a lokacin, sai ka juya ka koma ɓarin ka ainihin wato na dama. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Hadisi ne ya zo akan haka sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi da ainihin Muslim. A cikin wata riwaya ta Muslim ne aka samu cewa sai ya yi sallah. Don haka ka ji mun ƙara, mai yiwuwa da za ka ji ba a maganar sallah ɗin raka'a biyu. A cikin riwaya ce ta hadisin Muslim ta zo da ƙarin sallah ɗin insha Allah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan sai abu na uku, thalithan, idza awwala al-abdu ru'ya falyuhsin ta'biraha fa innaha ala rajulin ta'irin wa kama tu'abbar taqa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai gaya wa masu fassarar mafarki su kuma, idan kana fassara wa wani mafarki, to sai kai ƙoƙarin duba ma'anoni na alheri sai ka fassara mishi, domin da gwargwadon yadda ka fassara mishi haka abin yake kasancewa. A cikin wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa yake, inna ru'ya taqa'u ala ma tu'abbar. Mafarki na faruwa ne kamar yadda ake fassara shi. Wa mathala zalika ko wa mithlu zalika wa mathalu zalika mathalu rajulin rafa'a rijlahu fa huwa yantazir mata yada'uha. Misalin wannan sai Annabi ya ce kamar mutum ne ya ɗaga ƙafar shi, sauraren da yake shine mai yaushe zai sauke wannan ƙafa tashi. Menene wannan misalin yake nufi? Yadda ka sauke ƙafar taka haka za ta kai ƙasa ko? To haka yadda mai fassara mafarki ya fassara haka abin zai faru. Da wannan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ke umarnin kai da kake fassara mafarkin, ka yi ƙoƙari ka dubi ma'anoni kyawawa, ka dubi ta'awili mai kyau sai ka ainihin fassara mishi da shi. Wannan hadisin Hakim ne ruwaito shi, hadisi ne sahihi. A cikin wata riwayar wannan hadisi cewa yake ar-ru'ya ala rajulin ta'irun ma lam tu'abbar. Mafarki kamar tsuntsu ne yake yawo akan mutum matuƙar ba a fassara shi ba. Fa'iza abbarat ko fa'iza ubbirat waqa'at. Idan ainihin wato aka fassara sai ya faru kamar yadda aka fassara shi. Wato in kai mafarki kamar wani tsuntsu ne yake yawo a samanka, kamar wani tsuntsu ne yake yawo, da zaran ainihin wato an fassara mafarkin sai kamar tsuntsun ya faɗi. Ana fassara shi to yadda aka fassara shi haka zai kasance. To kaga a nan kenan haƙƙi ne akan malamin duk da zai fassara mafarki ya rinka duban ma'anoni masu kyau ya fassara. Sai abin da ya zama labudda ya fassara shi ya ba da wata mummunan ma'ana, to sai kuma ya ba da shawara. To amma ga abin da ya kamata a yi. In ka karanta Suratu Yusuf, abin da ya faru kenan. Da waɗannan bayi suka ce sun yi mafarki gashi gashi, sai Annabi Yusuf ya fassara musu, tare da cewa sun yi wa Yusufu tawaye daga baya, amma sai ya ce qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Ai al'amari ya riga ya faru, kun yi fatawa, kun ce kun yi mafarki, yadda na fassara muku haka zai faru, haka kuma abin ya faru. Aka je aka kashe ɗaya daga cikinsu, ɗaya kuma aka sake shi. Dama haka fassarar mafarkin ta faru. Wannan da aka sake shi ya koma fada yana ainihin aiki. Ran nan da sarki ya mafarki ya tara fadawa ya ce ga mafarki ya yi, ya ga wasu ramammun shanu suna cinye wasu ƙosassu. Me ya fassara? Sai shi wancan ya ce ai akwai wani malami masani ne yana nan a gidan kurkuku nan ya maka fassara, ranka ya daɗe, abin yadda yake haka zai faru. Aka je aka nemo Yusuf, Yusuf ya zo ya fassara. Fassara wannan mafarki shine za a samu wasu shekaru guda 7 masu albarka, amma kuma wasu guda 7 za su zo a cikin yunwa da fari da wahala. To menene abin yi? Sai ce to ga yadda za a yi, duk hatsin da aka noma ka a sussuke shi, a bar shi a cikin zangarniyar shi. Allahu akbar. Ka ji wani karatu da sai yanzu Bature ya kawo gare shi. Ma'ana yaya za a yi reserving abinci in ana son kada abinci ya lalace? Masara ɗauke ta ka batta jikin totuwarta ka aje ta, za ka ga ba abin da zai taɓa ta. Kaga wannan ilimin annabawa ne ya zo da shi, ya fi ƙarfin karatun Bature. Shi yasa sai daga baya bayan an gama cin duniya kaf Bature ya gano waɗannan abubuwan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To don haka kullum abin da ake nema daga duk wani wanda zai fassara mafarki, to ya tabbatar da cewa ya dubi ma'anoni kyawawa ya kawo su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. A nan ne zan yi ƙoƙarin jan hankalin mutane dangane da wasu littattafai waɗanda ainihin wato ake fassara mafarki da su, akan cewa malamai sun tabbatar da cewa ba da wannan hanya ake fassara mafarki ba. Littattafan ainihin wato cewa in kai mafarkin kaza to ma'anar shi kaza, in kai mafarkin kaza to ma'anar shi kaza.
Wato wasu abubuwan an samo su ne a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya yi mafarki kaza, sai ya fassara da kaza. To amma shi mafarki kullum yana da alaƙa da wanda ya yi shi ai. Don haka ku kiyaye jama'a, mafarki kamar larura ce ta cuta. Misalin yanzu ciwon kai, wane yana ciwon kai, wane yana ciwon kai, wane yana ciwon kai, masu ciwon kai guda uku a gaban likita guda ɗaya. Sai ka ji likita ya ce wannan, kai tafi ka yi bacci, kai kuma je ka ka sha ruwa, kai kuma ga magani je ka ka haɗiya. Amma dukkansu ciwon kai suke fama da shi. Amma kaga yadda aka ba su shawarwari sun sha bamban da juna. Saboda haka ba a fassara wa mutane biyu mafarki da fassara guda ɗaya. A ƙarƙashin haka, littafin Ta'atirul